Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kamar yadda muka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Kutubar mu tana cewa, ya ku bayin Allah, lallai muna cikin wani zamani wanda mutanen wannan zamanin sun karkata zuwa ga duniya, ta yadda suka fifita duniya akan neman lahira. Awanni da sa'o'i da lokutan da ake ɓatawa akan neman duniya, ba a ɓata wa'annan lokuta a wurin neman lahira ko kaɗan. Don haka mutane a zamanin nan da muke a ciki sun fifita dukiya da mulki da neman daraja da ɗaukaka sama da Alƙur'ani, sama da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, sama da neman ilimin yadda za su gudanar da ayyukansu na ibada. A ciki ta sahun farko da na biyu da na uku saboda waɗanda suke shigowa. ‘Yan uwa, mutanen zamanin da muke a ciki sun yadda da rayuwar duniya 100%, sun natsu da rayuwar duniya, suna ganin ba su buƙatar rayuwa ta lahira. Da haka muna cikin wani zamani mai ban tsoro matuka, zamani mai razanarwa, zamani na tada hankali. Muna cikin zamani wanda yake muna kan hatsari, cikakken hatsari. Idan muka mutu akan irin wannan yanayin da muke a ciki, to a gaskiya za mu yi nadama. Kai ka ce muna kan gaba ta wutan jahannama. Tunanin da muke a kai, da burinmu da kwaɗayinmu, idan Allah ya ƙyale mu da irin wannan tunanin da burin muka mutu a kai, gaskiya ba za mu samu wato abin da ake buƙata a lahira ba. Allah ya tsare mu. Don haka ya zama mana wajibi ga duk wanda yake buƙatar samun gidan lahira, gidan aljanna, ya zama dole mu samar wa kawunan mu mafita daga cikin wannan yanayin da muke a ciki. Wannan musiba ce wanda babu wata musiba wanda take sama da wannan. Sabida duk abin da yake barazana akan makomarka ta lahira, to babu wata musiba sama da wannan musibar. Amma idan abu zai tsaya akan barazana akan rayuwarka ta duniya, za ka fuskanci rashin lafiya ko ƙuncin rayuwa ko tashin hankali a nan, daga nan kuma sun ƙare a nan duniya, idan ka je lahira za ka gamu da rahamar Allah, to wannan abu ne wanda yake mai sauƙi. Bai kamata mu tada hankulanmu akan waɗannan matsaloli ba, saboda ƙananun matsaloli ne. Don haka wannan babbar matsalar da take gabanmu, dole ne mu tashi haikan ‘yan uwa, mu tsawatar wa kawunanmu, mu zargi kawunanmu, sa'an nan mu kuɓi kawunanmu akan abin da rayukanmu ke sha'awa, abin da rayukanmu ke so, abin da zukatanmu ke buri. Kuma ‘yan uwa, wajibi ne mu aikata hakan akan gaggawa. Kada mu tsaya muna ɓata lokaci, sai gobe, sai jibi, sai na samu abu kaza, sai na kai shekaru kaza. Wannan kuskure ne. A yau ɗin nan ka tashi ka gyara kanka, mu gyara kawunanmu, mu yi abin da ya kamata. Ba lallai ba mu kai gobe, ba lallai ba ne mu kai gobe. Don haka Ɗaya daga cikin magungunan da za su magance mana waɗannan matsalolin akwai kaiwa ziyara zuwa ga makabartu. Ba wai za ka tsaya sai ran da aka yi mutuwa aka sallashi gawa sa'an nan kai ka raka gawa zuwa makabarta ba, a'a. A wayi gari kana da niyyar yau za ka je ziyarar makabarta saboda ya zame maka wa'azi a rayuwanka. Burin nan da kake ta sawa a zuciyarka kullum kana so ka zama kamar wane, kana so ka mallaki abu kaza, kana so ka samu abu kaza, idan kana ziyartar makabartu zai taimaka maka. Shi yasa yana daga cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kai ziyara ga makabartu saboda ya warkar da zuciyarsa da ransa daga ta'alluƙi da abubuwan duniya da abin da ke cikinta. Kamar yadda Imam Muslim ya rawaito mana a cikin sahihi littafinsa daga Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a dukkan daren da yake tare da ni yakan fita a ƙarshen wannan daren, a ƙarshen dare, ba da safiya ba, ba da rana ba, ba da yamma ba, misali kaman ƙarfe 3 zuwa 4 na dare yakan fita. An gane ko? Ina za shi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Yakan je zuwa ga Al-Baqi', nan ne makabartan mutanen Madina. Baqi'a, yakan je shiga Baqi' sai ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa atakum ma tu'aduna gadan mu'ajjalun wa inna insha Allah bikum lahiqun Allahumma ighfir li ahli baqi'il gharqad. Bayan ya fita yakan je ya musu sallama, sa'an nan kuma ya musu addu'o'i, ya nemi musu gafaran Ubangiji. Sa'an nan ya wa'azar da kansa ya ce mu ma a kwana a tashi ko yau ko gobe za mu zo nan inda kuke. Haka nan an rawaito mana daga Buraid ibn al-Husayb al-Aslami yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da na hana ku ziyartar kaburbura, amma yanzu Allah ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam izini ya kai ziyara ga kabarin mahaifiyarsa, da haka kuma ku rinka kai ziyara zuwa ga makabartu. Annabi ce saboda hakan yakan tunatar da kai game da lahira. A riwayar Imam Majah, wannan riwaya ce ta Imam Tirmizi, amma Imam Majah ya zo da ƙarin cewa Annabi ce hakan zai tunatar da ku game da lahira, sa'an nan kuma zai nisantar da ku game da yawan son duniya. Haka nan Abu Hurairah ya rawaito hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yawaita tuna wannan wanda yake karya jin daɗi da ɗanɗano, ya raba ka da ɗanɗanon duniya. Menene shi? Mutuwa. Mu yawaita tunanin mutuwa, yakan taƙaita mana ɗanɗanon duniya da daɗin duniya, mu koma muna jin duniyar ba ta da daɗi, ba ta da ɗanɗano. Sai me yake da daɗi? Lahira. Don haka ya ku bayin Allah, lallai ziyartar kaburbura yakan wa'azar da ɗan adam, ya tunatar da shi game da mutuwa, ya tunatar da shi. Da zaran tunanin mutuwa ya tabbata cikin zuciyar ɗan adam, hakan yakan nisantar da shi daga son duniya. Da zaran kuma mutum ya samu ya nisanci son duniya, to a wannan lokacin zaka ga ɗan adam mafi yawan lokutansu yakan ba da su ne akan neman lahira. Zaka ga mafi yawan lokutansa yakan ba da su ne wurin ibada. To duk mutumin da ziyartar makabarta da mutuwar mamata bai wa'azar da shi ba, to wannan mutumin babu wani wa'azi wanda zai zo ya shiga zuciyarsa. Allah ya tsare mu. Saboda ta hanyar wannan ziyarar, Idan ka je makabarta za ka tarar da kaburbura waɗanda suke masu ɗumbin dukiya. Idan kai a rayuwanka dukiya kake so ka tara, to za ka tarar da wani ya tara dukiyan gashi nan a kwanciya cikin makabarta. Idan buƙatar ka mulki ne, za ka ga waɗansu sun yi mulkin, amma ga su nan kuma suna kwanciya a makabarta. Idan buƙatar ka kai suna ne a duniya, za ka ga wani ya yi sunan duniya gaba ɗaya an ji sunansa. An gane ko? Amma gashi an wayi gari yana kwance a makabarta. Za ka tarar da kowannensu ya tattara ya koma makabarta, ya rabu da duniya, bai tafi da wannan dukiyan ba. Mai mulki bai tafi da mulki ba, mai suna bai tafi da sunansa ba. Me suka tafi da shi? Za su je shan su kwanta, ba mulki, ba dukiya, ba daraja, babu abin hawa, babu gida, babu matar aure ko kuma babu miji, babu ɗa, ba abin shi, ba abin sha, ba abun makwanci, babu abun sa kai, wato matashi kenan ko? Sai ayyukan da ka gabatar kaɗai su ne tare da ɗan adam. Sai kuma likkafanin da za a sa masa da kuma turaren da za a sa masa lokacin da za a kai shi wannan makabarta. Ga kuma rami wanda yake wannan ramin da za a tona masa iyakacin tsayinsa da faɗinsa, ba za a ƙara masa ba. Ashe a'a ma wani mai daraja ne bari a faɗaɗa masa kabarinsa, ko sarki ne bari a buɗa masa kabarinsa, ko mai kuɗi ne bari a tsawaita masa kabari, ba za a yi haka ba. Sai an auna, a auna tsayinsa, a auna faɗinsa, saboda kada a ƙara mar kome. Wannan shine iya mallakarsa. Ina sauran abun da ya tara a duniya? Ina faɗin mulkin nasa? Ina sunan da ya yi a duniya? Duk babu su a yau. Don haka ya ku bayin Allah, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, ku ji tsoron duniya, haka nan kuma ku ji tsoron mata. Farkon fitina da ta fara faɗowa bani Isra'ila fitina ce ta mata. An gane ko? Duk mutumin da ya ce shi ya ɗau duniya da faɗi, da haka yana buƙatar dukiya, mulki, mata, to wannan mutumin ya gama halaka. Ta hanyar mata ne aka samu sanya addinin musulunci a cikin matsatsi da tsaka mai wuya, ta yadda waɗanda suke maƙiya addinin Allah a yayin da suka fuskanci cewa shugabannin musulunci waɗanda suka gabata suna da rauni a ta fuskar mata, sai suka aura musu mata waɗanda suke ba musulmai ba. Suka saje, suka amsa sunan musulunci a bakunansu, amma a cikin zukatansu babu wannan musulunci. Suka haifi ƴaƴa, wa'annan ƴaƴan suka gaji wannan mulki, shugabanci na al'ummar musulmai. Daga nan kuma suka rinka keta dokokin addinin musulunci saboda uwayensu da ba musulmai ba ne. Yana da wahala kuma ɗa ya saba wa mahaifiya. To wa'annan fitintunun da haka bani Isra'ila suka fada suka ɓata addininsu, mu ma ko abin da ya faru da addinin musulunci a yau. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi ibn Abbas ya rawaito mana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shigewa a kusa da makabartan Madina. Da ya zo a ƙofar wannan makabartan sai ya tsaya ya fuskance su, sa'an nan kuma ya yi sallama a kansu, ya neman musu gafaran Ubangiji, ya ce musu lalle ko magabatanmu ne, mu kuwa muna nan tahi a bayanku. Haka nan Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu, kamar yadda annabi ya nema musu gafara, Allah ya shar'anta mana kafin mu zama mutanen kirki sai mun kasance muna gabatarwa addu'o'i ga waɗanda suka gabace mu akan imani, waɗanda suka gabace mu akan addinin musulunci, waɗanda a dalilin su Addinin Musulunci ya kai inda muke, mu rinƙa musu addu'o'i, kama daga iyayenmu mubasharatan, waɗanda su suka haife mu, zuwa kakanninmu, kakannin kakanninmu, duk waɗanda suka gabace mu akan musulunci, har zuwa Annabi Adam, mu rinƙa yawaita musu addu'o'i a wuraren ibadarmu, a masallatanmu, a lokacin da muke addu'o'inmu, mu rinƙa sanya wa'annan magabatanmu musulmai a cikin addu'o'i. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Da haka ƴan uwa, mu rinƙa samun lokuta muna kai ziyara zuwa makabartu. Wannan yakan rage mana yanayin da muke a ciki, ta yadda zaka ga kowa burinsa abun duniya, ko ta hanya mai kyau ko ta hanya mara kyau. Allah subhanahu wata'ala ya kyautata al'amuranmu, Allah ya datar da mu, Allah ya shirya mana zukatanmu, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana tsoron Allah da kuma neman lahira a cikin zukatanmu. Duk abin da zai zo ya ɓata mana addinin, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kaɗe mana shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم.